To yayin da muke dakon matakin da kwamishinan 'yan sanda zai ɗauka kan 'yan daba, can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Huɗu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, an aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali bayan da aka tuhume shi da laifin zabgawa wani DCO mari. Matashin mai suna Rabi'u Zakar Badawa ya yi wannan aika-aika ne lokacin da 'yan sanda ƙarƙashin wannan DCO suka kai su mame wata matattara da ake naɗa mandula, kuma aka tabke shi lokacin da yake ƙoƙarin arcewa. Sai dai a wannan lokaci ne ya fitar da hannu ya kuma galla wa DCO mari. Amma fa a lokacin da mai gabatar da ƙara Aliyu Abiri ne ya karanto masa ƙunshin tuhumar, ya amsa cewar haƙiƙa an kama shi a gun naɗa mandula. Sai dai ya ce ba ma mandula ba ce, zamalo ne, amma batun dalla mari ya ce kala masa akai. Yanzu haka dai mai shari'a ya aike da shi zuwa gidan gyaran hali.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.